Cutar da kai, babi na 102. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin minti kaɗan ta ji ana knocking ɗin ƙofar falon. Ta yi shiru tana tunani, ta san ba Muradi ba ne, don haka ta miƙe da ƙyar tana tambayar waye. Daga can bakin ƙofar aka amsa mata da Alex ne. Tana jin haka ta fahimci ɗan aikensa ne, don haka ta ƙarasa ta buɗe ƙofar, ya miƙa mata ƙaramar basket wacce aka saka ta da kaba da bakar daida. Ta amsa ta juya tana masa godiya tare da kulle ƙofar. Ta dawo mazauninta tana tunanin inda Muradi ya tsaya. Wayar ta janyo tana ƙoƙarin neman layinsa, ta ji inda ya tsaya. Kiran sai ya shigo, ta sauke numfashi ta ɗauka tare da sallama cikin siririyar muryarta. "Wa alaiki salam, baby love. Alex zai kawo miki abinci yanzu, ina tare da Daddy ne. But ba zan jima ba, zan dawo. Ai ya ma kawo. Allah ya tsare min kai, sai ka dawo. Love you. Love you more. Na gode. Baby love." Ya katse kiran. Ta buɗe ledar kayan fruit ta gani, dangin su ayaba, kankana da inibi, kayan dai fruit kala kala. Ta ci abincin kaɗan, ta ɗauki ayaba ɗaya ta ci. A hankali ta ci gaba da cin kayan fruit tana kallo tana tunanin sa. Duk sanda ta tuna yanayinsa sai gabanta yayi muguwar faɗuwa. Haka sai ta ji wani ruwa ya ɗigo a pants ɗinta wanda babu tantama na sha'awar sa ne. Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke tana duban sa cikin so da ƙauna. "Me kike tunani haka bayan ni? Akwai wani abu da kike buƙata ne?" Yi mata tambayar yana kashe mata idonsa ɗaya. Ta limshe masa idanuwanta tana jin wani irin zazzafan soyayyar sana ratsa sansar jikinta. Komai yayi burge ta yake, tun dama tun shi din mai saukin kai ne da tattalin mace. Mugayen halayyanta ne ya canza sa zuwa mai zafin zuciya a kanta. Yanzu kuma ya dawo mata fiye da farkon rayuwarsu. Shiru ta yi tana ci gaba da dubansa ba tare da ta bashi amsar tambayarsa ba. Tana ci gaba da shakar numfashinsa, zuciyarta na beating, kafin daga baya ta ce, "Ka san abin da ke cikin raina. Ban taɓa son wani abu sama da kai ba. Duk soyayyar da na yi a baya hauka ce. Wallahi yanzu na san ina soyayya mai tsafta." Ya kama fuskar ta da tafukan hannuwansa ya haɗe guri ɗaya yana busa mata iskar bakinsa suna musayar numfashi. Gaba ɗaya tsigar jikinsa ya shiga miƙewa, suka fara squeezing ɗin juna. Hannuwansa ya shiga gangarowa da su zuwa ƙirjinta yana shafawa abin da ya fi so yana lumshe mata ido. "Ita soyayya makauniya ce, Kisna. Kina tsananin so na, Kisna, ki daina tunanin yanayina. Idan zaki iya komai akan soyayya, to me ba za ki iya yi akan yanayina ba?" Kafin daga ba ya haɗa bakin su guri ɗaya ya shiga tsotsa, sai da ya yi dogon zango sannan ta fara ƙoƙarin zare bakinta don har kar ya zarce. "Ina tsananin son ka, mijina, sannan ina son kasancewa tare da kai muddin rai. Za mu ci gaba da kasancewa tare muddin rai, baby love. Babu abin da zai sake raba mu. Za mu yi rayuwar mu tare cikin tsananin so da ƙaunar juna. Gaba ɗaya rayuwar ki za ki yi shi ne tare da ni. Ki so ni, ki tsufa tare da ni." Ya ƙarasa maganar yana rera mata waƙa. "Ko mun mutu ba za mu iya rabuwa da ruhin juna ba. Za ki taho mu haɗe a samaniya." Ya ƙarasa tare da ciro wani ƙaramin akwati green daga bayan aljihun wandonsa ya miƙa mata yana shafa gefen fuskarta. Ta masa murmushi ta amsa ta buɗe. Ɗan kunne ne da sarƙa na zinari ta gani suna zuba ƙyalli. Ta buɗe bakinta tare da kai hannunta ɗaya kan bakin tana nuna alamun mamaki. Ta dubansa tare da ta ce masa komai ba. Ya tashi a gabanta ya zauna gefen ta tare da janyo ta jikinsa ya tsira mata ido yana kallon beautiful face ɗinta da ke ƙara saka zuciyarsa natsuwa. Cikin so da ƙauna, cike da farin ciki ta manna masa kiss a gefen kumatunsa. Ya yi murmushi tare da ɗage mata girarsa ɗaya yana sake sakar mata murmushi. "Kyautar soyayya ce. Zuciyata ta daɗe tana mararin baki wannan kyautar tun daga ranar farko da na samu nasarar amsar budurcinki, wanda tun a lokacin zuciyata ta karkata a kanki har na ji ba zan iya rabuwa da ke ba." Sun ɗauki lokaci suna gudanar da soyayyarsu, sam ya manta cewar ya shiga lokacin da sai gurin 7 saura ya bar ta ya fita zuwa part ɗinsa ya watsa wa jikinsa ruwa saboda yanayinsa gaba ɗaya ya canza, duk ruwan sha'awa ya ɓata masa wando. Ya canza kaya zuwa farar jallabiya ya fito ya nufi masallaci. A haraban gidan ya haɗu da masu aikin gidan sanarwar suna fito daga cikin mota da wasu manya-manyan baƙaƙen kuloli masu hannun silba. Kallo ɗaya ya yi masu ya kama gabansa, don ko gaisuwar da suka masa ma a ciki ya amsa. Zuciyarsa ta dinga tunanin abin da ke cikin kular da ya ga an shigo da su. Har ya je masallaci ya dawo, kwakwalwarsa bata daina tunanin abin kawo a cikin kulolin nan ba. Yana zaune akan kujera ta karaso inda yake cikin doguwar riga light blue, babu laifi ta yi kyau daidai misali, tana kamshin turaruka kala daban-daban masu tsada, dan ba zai iya tantance ko kala nawa ta yi amfani da shi ba. Ta zauna kusa da shi tana riƙo hannunsa cikin nashi. "My Nur." Ya juyo a natse yana fuskantar ta tare da amsawa da sunan da yake kiranta da shi. "Yes baby." "Kin yi kyau sosai," ya faɗa don ya kawar da damuwar da take ciki sa. "Na gode, Nur." Ta shige jikinsa tana jinsa da hira. "Tun bayan fitarka zuciya ta ke cike da kewarka, sai dai duk da haka cike take da fargaba da tashin hankali iri-iri. Me zan maka, Nur? Ka so ni tamkar yadda kake son Kisna." Kiran sunan Kisna da ta yi sa ta take jikinsa ya ɗauki caji. A hankali ya dinga jin feelings ɗinta na bujiro masa. Bai san me yasa yake da ƙarfin sha'awa akan ta ba, duk maganar da take masa baya shigarsa. Gaba ɗaya hankalinsa na gurin Kisna, yana tunanin moments ɗinsu na jiya. Sai da ta kira sunansa sannan ya dawo daidai yana sauke numfashin. "Tunanin me kake yi? Bana son kana tunani irin haka."
Alhalin ina tare da kai. Limshi idanuwan shi yana shafa gefen kumatunta. Tunani dole ne baby, ba a raba bawa da tunani, bare ni da abubuwa suke cikin brain ɗina. Sun ɗauki tsawon lokaci suna hira kafin daga baya ta ja su zuwa dining. A nan ya kulolin ɗazu da aka shigo da su. Ta zuba masa white rice da farfesun kan rago. Ya kalle ta a natsa sannan ya fara magana cikin fushi. Ke kika girka abincin nan? Ta yi shiru tare da ɗago kanta ta tsira masa ido. Tambayar ki nake yi, kin yi min shiru. Ta girgiza masa kai alamun a'a. Kenan baki iya girki ba sai an girka daga gidanku an aiko miki? Na iya, wai da so nake na yi kamar wata ɗaya kafin na so mu shiga kicin. To ni ban yarda da wannan tsarin ba, na fi buƙatar na ci abincin matata ba abincin wani gida ba. Na haka ba zan ci wannan abincin ba. Yana gan faɗar haka ya miƙe zai tashi, ta yi saurin riƙo tafin hannunsa. Ka yi haƙuri don Allah, insha Allahu zan fara daga jibi, amma ka ci wannan. Ta yi maganar kuka na ƙoƙarin kubce mata. To sai ya kama shi, don haka jiki a sanye ya koma ya zauna ya fara cin abincin. Bayan ya gama ya tashi ya shiga bedroom ɗinsa. Yana shiga bedroom ɗinsa ya zara jallabiyar jikinsa ya ijiye, ya yi saura daga shi sai vest da boxers. Ya ɗauko system ɗinsa ya kunna tare da zama a bakin gado, ya tankwashe kafarsa ɗaya yayin da ɗayar kafarsa ke kasan ta yi. Sakonnin masoyansa da na kasuwancin sai ya shiga dubawa. Ya ɗauki tsawon awa ɗaya yana aiki akan systems ɗin. Sannan ya shiga wani ɓangare ya yi shiru tare da jingina bayansa da abin gado, ya runguma hannuwansa duka a ƙirji. Cikin haka Nawal ta shigo, bakinta ɗauke da sallama, sanye cikin kayan bacci marasa nauyi shar-shar saboda ɓoye kasusuwan jikinta. Ya dago a natse ya kalle ta tun kafin ta karaso inda yake. Ya taɓa wani guri a system ɗinsa haɗe da tura system ɗin, ya zuba mata idanuwan shi. Tana gama karasuwa ta kwanto jikinsa tana shafa kirjinsa. Na yi kewar ka mai Nura, wallahi je ban yi bacci ba, ina ta tunanin ka. Na sani ai gashi za mu kasance tare. Ya faɗi haka yana ɗaura hannuwansa a gadon bayanta. Duk yadda Nawal ke faman shafa sa, san bai ji komai a jikinsa ba. Yana jin kamar ya kama hannunta ya ɗaura inda za ta yi sirrin kunno sha'awarsa, amma hakan nan ya kasa. Ita kuma gashi Allah bai bata ikon sarrafa kan nipples ɗinsa ba, inda ya kasance weak point ɗinsa. Da haka yake ɗauke wuta sai ma ya faɗa tunanin Kisna. A hankali ya dinga jin kamar tare yake da ita. Nan take shiga shafa ta tana mayar masa da martani. Jin yadda yake aika mata da zafin wasanni yasa ta rikice, don tunda ta tare a gidan bai taɓa mata haka ba. A hankali suka shiga duniyar ma'aurata, ya dinga gurzar son ransa. Sai ranar ta san meye daɗin sex, don yadda yake tafiyar da ita ya wuce da lissafinta. Ina cikin aiki ta je na ambatar sunan Kisna, bata san sanda ta buɗe idanuwanta da ke limshe ba ta zuba masa. Hankalinta yayi mungun tashi, ta dinga bin sa da kallo yana ci gaba da aiki. Ganin ba zai daina kiran sunan Kisna ba yasa ta fusata sosai. Wai me haka Nur, kana tare da ni kana kiran sunan wata, ai wannan ba adalci ba ne. Ta kai tsaya da aiki, fahimtar da yayi ya tafka kuskure. Jiki a sanye rungume ta tsam aiko ta rushe masa da kuka. Me yasa zaka dinga kiran sunan wata alhalin kana tare da ni? I'm sorry baby, kuskure ne, insha Allah ba zan sake ba. Ta sa ƙarfin ta gaba ɗaya ta shiga ture sa tana kuka. Ka sakar min jiki. Ware hannuwan sai idan ba ta dama ta ɗauki rigar baccinta ta saka, ta sanya slippers ɗinta ta fita a ɗakin tana buga masa ƙofa da ƙarfi. Oh my God, wallahi ba da gangan na ambata sunan Kisna ba, ya faɗa yana furzar da iska mai zafi tare da dafa goshinsa. Ya daɗe zaune kwakwalwarsa na tunanin mafita, don shi kansa ya san bai kyauta mata ba. A hankali ya miƙe ya shiga bayi ya tsarkake jikinsa, ya fito yana goge jikinsa. Ita kuwa ɓangaren ta jiransa take ya shigo su yi sallama, amma ta ji shiru. Wannan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tana kallon hotonsa da ke manne da bangon falon. Sanye da kayan ƙwallon wani irin abu, ta ji kamar dalla ya ɗira mata a zuciya. Ta rintsa idanuwanta tana sauke numfashi. Yanzu haka yana cin yana irin abin da ya yi da ni jiya, tunda shi jarababbe ne, baya koshi baya gajiya. Ta sake jin tsaki, wato ma ba zai zo ya gani ta ci abinci ba ko bata ci ba. Shikenan amfaninta ya kare tunda yana tare da wata. Ta yi wa kanta tambayar tana sake jin tsaki, ta miƙe ta kulle ko ina, ta buɗe kular abinci da aka kawo mata daga gidan momi, ta tsirawa kulan ido, sannan ta mayar ta rufe. Ta ɗauki banana ƙwaya uku ta ci ta sha suwan wata, ta miƙe ta shiga bedroom ɗinta ta kwanta ta lulluɓe jikinta. Duk yana kallon ta har sanda ta canza wutar ɗakin nan ne ya daina ganin ta sosai. Ya runtsa idanuwan shi, ya ji mungun tausayin ta. Ya san da wuya ta iya rintsawa. Ya ɗauki wayar sai shiga neman layin ta, sai dai ta ki ɗauka. Da zarar ta duba ta ga kiransa ne sai ta ajiye wayar. Ta daɗe kwance kafin bacci ya ɗauke ta. Shi ma bai yi bacci ba, yana tunanin halin da Nawal take ciki da tunanin sanyin idaniyansa. Sai yayi kamar ya je ya ga Nawal ya ƙara bata haƙuri, sai ya fasa, baya son ya je ta ƙara masa damuwa. Kuskure ne ya riga da yayi kuma ya bata haƙuri, dan me ba za ta hakura ba? Da asuba da zai tafi masallaci ya shiga cikin ɗakin Nawal, ya kunna wutar ɗakin, idanuwan ta biyu ya iske ta kwance, sai dai kallo ɗaya zaka mata ka fahimci bata samu isasshen bacci ba. Ya karaso inda take kwance ya zauna tare da riƙo hannuwanta yana bata haƙuri, ta sa masa kuka. Yanzu saboda Allah Nur, adalci kam wannan wata irin rayuwa ce, wani irin zama kake so mu yi haka? Ni wallahi ba amin adalci ba. Na ce ki yi haƙuri, bayan shi me kike so na yi? Sai dai ki yi haƙuri tsakanina da Kisna, da na san abubuwa za su daidaita.
Haka tsakanina da ita da ba zan fara amince miki ba. A daidai ƙofar fat ɗin Kisina ya tsaya yana danna bel. Kusan sau uku yana danna ba a buɗe ba, sannan ya juya ya wuce masallaci. Bayan an idar da sallah, ƙofar fat ɗin ya tsaya ya dinga danna bel. Aman shiru ya juya nufi bayan fat ɗinta ya tsaya a jikin windon yana kiran sunanta, "Baby love." Tana jin sa ta share ta, ya kira ta ya fasa 10, sannan ta tashi ta kunna wuta ta je ta buɗe masa, ta dawo ta kwanta cikin bargo. Bai ma san ta buɗe ba sai da ya sake magana ta ce, "A'a, na buɗe mana." Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke, ya zagayo ya shigo ba tare da ya hau gadon, ya zama bargon da ta lulluɓe jikinta ya janyo ta jikinsa ya zame, ya sake kai hannunsa ta matsa sosai, matso ta ya tattaro ta gaba ɗaya zuwa jikinsa, aiko ta sa masa kuka. Ya rabe, menene kuma abun kuka? Dole ka faɗi haka mana, ka je ka ɗauko ni ina zaman zama na hankali na kwance, ka kawo ni inda zan dinga haɗuwa da damuwa da ɓacin rai ni wallahi. Bakin sa yi saurin ɗora akan nata yana tsotsa kafin daga baya ya saki suna mai da numfashi. Allah ban yi bacci ba jiya, kai ka san inda tsananin kishi a kanka, kai kaɗai nake so, zuciyata na mugun son ka, idan na rasa ka ban san ya zan yi da rayuwata ba. Ta karasa maganar tana langabewa a jikinsa, kallon ta kawai yake yana shafa ta, yanayin sa na canzawa tamkar ana jona sa da wutar lantarki. Well best. Yes baby love, ka maida ni gida gurin mommy na ci gaba da zamana a can tare da ita. Ba zan iya wannan kasadar ba. Duk inda nake a nan zaki kasance, ya faɗa yana kallon ta cikin hasken ɗakin da na safiyar da ya fara bayyana, ya sake tsaye da kallon sa kanta. Kallon fa. Murmushi ya sakar mata mai narkar da zuciya. Ina tunanin awannin da zan ɗauka ba tare da na sanya ki a cikin ƙwayar idanuwa na ba. Allah Allah nake dare yayi na dawo gare ki. Mummunar faduwar gaba ta ji kuma shine dalilin da yasa ta kasa dariya. Kin yi shiru, ko ba kya son mu kasance tare? Muryar ta a sanye ta ce, ina so mana. Cikin jin daɗi ya ce, nagode. Ya daɗe tare da ita sannan ya sauko daga saman gadon yana cewa, ki bar wayar ki a kunne. Ta ce to. Cikin so da ƙauna suka rabu ya fita. Har kusan ƙarfe 10 na safiyar ranar Nawal tana kwance a ɗakin ta ta ki dawowa daidai. Duk yadda ta so ta manta abin da ya faru ta kasa, sai kuka take kamar wata karamar yarinya. Alhalin shekarunta na haihuwa sun kai 35 a duniya. Muradi ya shigo ɗakin cikin shirin fita ofis, yana ganin ta gaban sa ya faɗi. Ya karaso saboda bai ga alamun farin ciki a tattare da ita ba, cikin sanyin murya ya ce, yanzu ba za ki haƙura ba? Ta ɗago ta kalle sa, ƙirjinta na doka da matsanancin ƙarfi. Ta yaya kake tunanin zan iya manta wannan girman al'amarin? Wallahi har abada ba zan manta ba. Ana kanka a dinga kiran sunan kishiyarka dan kawai an enough Nawal, ya faɗa a tsawace yana nuna ta da ɗan yatsansa. Bana son irin haka, bana son damuwa. Ban aure ki dan ki kawo zuciyata damuwa ba. Wallahi da na san baki haƙura kin manta da komai ba da ba zan shigo ba, saboda ni baka so na. Tausayin kanta ne ya kama ta saboda tsananin ƙaunar da take masa. Daidai da saƙon ɗaya bata taɓa jin soyayyarsa ta ragu ba, sai sake jagulewa da zuciyar ta ke yi akan shi. Amma kalli abin da yake faɗa mata, yayi mata laifi kuma yana son finta da zuciya. Ta rintsa idanuwanta sai ga hawaye, dan dole ta san abin yi kafin komai ya rikice mata. Wayar ta ɗauka ta kira mahaifiyarta, tana ɗauka ta shiga koro mata komai da ya faru. Hajiya Mardiya bata ce ƙala ba har ta dasa aya tana rushe mata da kuka. Dakatar da ita ta yi a matuƙar fasace, haka kawai kin ɓata darajarki da tunani akan wata banza da ba kowa bace, wacce bata taka ko rabin matsayin da Allah ya yi miki ba, har ma kike zubar da hawayenki akan ta. Wallahi ban san cewa ke din wawiya bace sai yau. Kin tara ilimi mai yawa, kin goge a ta kowanne ɓangare. Ta numfasa kana ta ci gaba da magana cikin fushi. Ai na ɗauka kina da kwarewa akan lissafin rayuwa, ashe baki da komai, ko kuwa tsoron su ya kashe miki kuzarinki da jarumtarki ne? Nawal ta yi saurin girgiza mu da kai tamkar tana gabanta. To bari ki ji, sai kin saka wayewa irin ta siyasa. Sai kin bullo musu ta hanyar da lallai za su fahimce ki, sannan za ki nasara a kansu ta yadda komai za ta yi masa zai zama a banza ne. Me zan yi momi? Ki taimake ni momi, dan Allah ina son Muradi tamkar raina, bana son na rasa shi, sannan bana son waccan matar ta su tafi ne matsayi a gurinsa. Abu na farko sai kin cire wannan mungun tsoron nasa da kike fama da shi, sannan ki ƙarfafa zuciyarki. Ki ijiye duk abin da ya faru ki dawo normal. Zan neme ki zuwa gobe. To momi, sai na ji ki. Momi, kar a kawo abincin dare, ya ce bai buƙata, dole sai nawa yake so. Bai isa ba dan ubansa, dan kina auren sa ba za ki zama baiwarsa ba. Zan aiko idan ya ga dama kar ya ci, me naki idan bai ci ba? Ki ci abincin ki, ki hau gado ki yi kwanciyar ki, kar ki sake damuwa da damuwarsa. Kin dai ji abin da na faɗa miki. Muradi bai shigo gidan ba sai ƙarfe 8 na dare saboda wasu ayyuka sun riƙe sa. Kai tsaye fat ɗin Kisina ya nufa saboda yana da wasu kayan a ɗakin sa da ke fat ɗinta. Tana ganin sa ta miƙe tsaye cike da rausaya tamkar wata fulawa cikin shigar da ya fi son ganin ta, wato riga da wando. Ta tafke gashin kanta da ribam, sai kamshi take yi. Cikin murya mai cike da kasala ya so magana yana yawo da hannuwansa a sansar jikinta. Kullum ƙara kyau yake baby love, idan ina tare da ke nakan manta ko ta ɗaura bakinta akan lips ɗinsa tana kallon sa tana shakar numfashinsa. Ta katse shi ne don ta san ba gaskiya zai faɗa mata ba, dan duk mutumin da ke da mata biyu zantattukansa akwai hatsarin ɗauka, don so.
Ta yarda kuma ta amince da yana son ta, dama ita abin da tafi buƙata kenan daga gare sa, ya so ta, ya san darajarta. Mu je ka yi wanka dan da alamun ka gaji da yawa. Ta ja hannuwansa suka shiga ɗakin. Suna shiga ya faɗa kan katifa yana furta wash. A hankali ta ce sannu. Ta soma cire masa takalmin da ke sanya a kafafunsa, ta hau saman jikinsa tana ɓalla baciran gaban rigarsa. Ya riƙo hannuwanta yana ƙoƙarin rungume ta, ta zame. Mu je ka yi wanka. To mu je ki taya ni, ya faɗa tare da miƙewa ya sauko rungume da ita. Ta girgiza masa kai tana tura shi cikin bayi. Ta fito ta tattara kayansa ta kai laundry, ta dawo falo zaman jiran fitowarsa. Mintuna kaɗan ya fito sanye da fararen kaya na shan iska, ya ƙaraso inda take, ya kwanta akan kujera, ya ɗora kanshi akan cinyarta, ta ɗora hannunta akan shi tana cusawa cikin gashinta. Sai da suka gama wankan sannan suka dawo falo suka zauna. Ti ta fara bashi a natsarin warware masa hanji, sannan abinci tana bashi cike da tattali da kulawa. Ya ci abincin sosai, ya sake ɗaurawa da ti, sannan ya sauke numfashi ya fuskanci TV yana kallo yana jiran abincin ya faɗa masa. Still tana zaune kusa da shi har ƙarfe 10 ta buga ya fara gyangyaɗi. A zaune ta kalle shi na saƙon 2, ta miƙe ta ɗauko wayarta ta dawo ta tsaya kusa da shi. Yana jin ta kusa da shi ya ɗaura kanshi a daidai kirjinta, still idanuwan shi na rintse. Ta yi murmushi ta ɗauke su hoto har guda uku, kuma kowanne ya yi kyau sosai. Da ƙyar ya tashi suka je suka kwanta, da yake a gajiye yake. Nan take bacci ya ɗauke shi, zuciyarta ta samu nutsuwa ganin bai nemi kusantar ta ba, sai dai makale yake da ita a jikinsa. Misalin ƙarfe 1 Anti Ummu ta kira Muradi, a lokacin yana tsaka da aiki saka hannu a cikin wasu takarda a ofis. Wayarsa ta ci gaba da ringin. A hankali ya kai hannuwan sai ya ɗauki wayar ya duba, ganin mai kiran yasa ya ɗauki wayar. Bayan ya ɗauka suka gaisa. Ya yi maka kyau Muradi, shine ka je ka ɗauki matarka baka bari an kawo maka ita ba, don haka baka da kunya. Wallahi na lura soyayyar ki suna rashin kunya take saka ka. Babu wani rashin kunya Anti Ummi, bayan kin zuba min ido kina buƙatar ganin ƙarshe na, alhalin kin san damuwa ta. Allah ya taimaka ina da uwa, da ban san yadda rayuwa za ta yi da ni ba. Soyayyar ki suna kuma ta daɗe fa a cikin ruhi na, kin ga ya kamata yanzu da ta samu damar bayyana kanta a hana ta. Lallai wuyanka ya isa yanka, ka gama ijiye wannan magana, akwai dalilin da yasa na kira ka. Ya tattara hankalinsa gaba ɗaya gare ta yana sauraron sa. Na kira ka ne don neman izinin, duk da na san ko na aiwatar babu abin da za ka yi, amma dai na ga ya dace na sanar maka. Zuwa anjima zan je gidanka tare da Afra, akwai matsalar da nake son warware ta a tsakaninmu gaba ɗaya. Babu yadda za mu yi, Afra yar uwarmu ce, ta yi laifi, mun ɗauki fushi mai tsanani da ita tun abin baya baya damunta har ta zo ya soma damunta. Wallahi yanzu tausayi take bani, ina son ta koma ɗakin ta ta zauna kamar kowace mace, amma yaya ba da masu ya lashe takobin yaƙi. Sai matsalar ita da Kisna, ina son sanin dalilin faɗansu sannan a daidaita tsakaninsu. Yau a lissafi na ta 10 kenan ba sa ga maciji, abin na damuna sosai. Da nauyin ajiyar zuciya ya sauke don shi gaba ɗaya ya manta da wata aba Afra a rayuwarsa. Anti Ummi, a zahirin gaskiya bana son halakar Afra da iyalina, don karkace haka Muradi. Ta katse shi ta hanyar faɗar haka. Afra da ka sani wallahi ta yanzu ta canza. Da ƙyar ta shawo kansa ya amince. Ƙarfe 1 daidai a gidan Muradi ta yi musu da fat ɗin Nawal suka fara. Suka gaisa a tsaye a tsaye sannan suka nufi ɓangaren Kisna. Tunda ta gansu tare da Afra ta haɗa rai, kana ganin yanayin ta kasan bata yi farin ciki da zuwan Afra ba, dan ganin ta ya dawo mata da komai da ya faru. Suka gaisa da sauran ƴan uwanta banda Afra. Anti Ummi tana zaune akan kujera, haka ma su Zahara da Mufida da Afra duk suna zaune, sai dai sun tattara hankalinsu ga Anti Ummi ne. Kisna, a yau mun zo mu ji me ya haɗa ki da uwar ɗakin ki Afra, wanda kowa ya sani kuma ya shaida irin shakuwar da ke tsakanin ku tun baki san ciwon kanki ba. Ita kanta ta damu ƙwarai. Kisna ta ɗago idanuwanta da suka canza kala saboda tsantsar ɓacin rai. Anti Ummu, dan Allah ki bar wannan maganar, domin faɗar abin da ta man bashi da wani amfani. Duk da ita na san ta san abin da ta man ba tun wata uwar ɗaki ma. Kar ki ƙara cewa Anti Afra uwar ɗaki na ce, idan ma ta kasance to a da ne, amma a yanzu babu shi, kowa tashi ta fishe shi. Dole ki faɗa mana don shawo kan matsalar. Duk duniya da Anti Afra kawai na amince a rayuwata da ta gabata, amma ta ci amanata. Duk masu gaya min gaskiya, wallahi duk sanda na kwanta na san gaskiya suka faɗa min, amma daidai da rana ɗaya Anti Afra bata taɓa fuskanta ta da kalmar gaskiya ba. Daga ƙarshe ma nuna min halin ƴan adam ta yi. Anti Ummu, ba zan iya faɗar abin da ta yi min ba, dan na riga da na ɗaukar wa zuciyata wannan alƙawarin, sai dai san ban taɓa kawo wa zuciyata cewar za ta min abin da ta yi min ba, amma zan yafe mata darajar ki. Alhamdulillah, tunda har komai zai wuce ku koma yadda kuke, shine abin da muka fi buƙata. Komai ya tsaya, mu ci gaba da zumuncin mu kamar yadda muka ɗauko. Wallahi duk sanda na ga ɗaya daga cikin mu cikin damuwa, hankali na baya kwanciya. Nan kowace ta shiga tofa albarkacin bakin tare ita Afra. Bayan sun dasa aya, Kisna ta ci gaba da magana. Ni fa ba wai mun shirya shi yake nufin za mu dawo kamar da ba, a'a, babu faɗa, babu tashin hankali, kowace ta yi lamarin gabanta. Ki haƙuri ki na san na yi kuskure, kuma wallahi na yi nadamar abin da na yi miki, kuma na gode da rufa min asirin da kika yi, amma ki haƙuri ki karɓe ni yar uwata, wallahi na canza. Ta ƙarasa maganar tana kuka.
Da yamma da Muradi ya dawo daga ofis, tare da ɓangaren Kisna ya shigo, wai ya shigo ya ganta, amma dan jaraba irin ta Muradi sai da ya janyo ta ya manne ta a jikinsa, ya shiga bata zafafan kiss tun tana share su har ta soma biye masa, ya soma lalubar dukin fulaninta. Nan fa ta dakatar da shi, ka san fa ba a nan kake ba tun da haka ka zaɓa. Muryarsa a raunana tamkar ta ɗan maye ce, to shikenan, ba na breast na ɗan tsotsa sai na wuce. Na shiga aljanna, me ya haka abban su Aryan? Ina tsananin ƙaunar ki, burina a koda yaushe mu kasance tare a matsayin miji da mata. Ya karasa maganar yana aika mata da sun bata ko ina. A ƙarshe ya ɗauki hanyar sa yana brace na bakin sa. Ranar ma dai ta murzi iya murzi har numfashinta ya dinga ƙoƙarin barin jikinta. Ya tsaya tare da kai hannu ya ɗauki robar ruwa ya kai bakinta. Bayan ta sha ta ce, dan Allah kai haƙuri ka bar brace ɗin nan haka, zan zafi yake min kan. Baby love, ki haƙuri, ina son brace sosai, na shiga uku, ta furta. Ai brace ɗina zai kare ba za su kare ba illa ma cikowa da za su yi. Kai malam, abu ba kaɗan ba. Sai yayi saurin cewa, sai me? Sai jaraba mana. Ta karasa maganar kamar za ta yi kuka. Ya ci gaba da having sex da ita yana shafa breast ɗinta da nipples ɗinta. Daman bai cire jijiyarsa ba sai gurin ƙarfe 2 dare barci yayi bacci. Ta lallaba ta koma ƙarshen gado ta kwanta lamo tana sauke wani wahalallen numfashi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.